الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وعلى جميع من اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh. A wannan rana ta 4 na wannan wata mai albarka na Ramadan, shekara ta 1445 da hijiran manzo Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, za mu ƙari ‘yan uwa da abin da ya shafi bayani kan abin da zai kai mu ga samun kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. A dangane da abin da ya shafi kusanci zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala, bawa ina dacewa da samunsa ne idan ya damu da abin da Allah ya ce a damu da shi, idan ya tsayu da yin abin da Allah yake buƙatar a yi, ya kuma nisanci abin da Allah subhanahu wa ta'ala baya buƙatar a yi. A nan wata na Ramadan mai albarka, ana buƙatar mu da mu tsayu da nau'o'in ibadu gagga waɗanda suke manya-manya, da ya haɗar da yin azumi a lokacin yinin Ramadan, da kuma tsayuwar dare a lokacin daren watan Ramadan, da abin da ya shafi karatun Alkur'ani da yawaita ambaton Allah dare da ranar watan Ramadan, da abin da ya shafi ciyarwa, da abin da ya shafi kyaututtuka da sadaka ga bayin Allah masu buƙata, da abin da ya shafi wato ainihin mai da hankali akan abin da ya shafi addu'o'i na alkhair ga kai da kuma wato ‘yan uwa al'ummar musulmi gaba ɗaya. Waɗannan abubuwa duka ana buƙatar mu damu da yin su, mu mai da hankali wajen ganin mun yi su, don hakan ya ba mu damar mu kusanci Allah subhanahu wa ta'ala, ya yadda da mu a dangane da abin da ya shafi abubuwan da muke yi wanda yake so. Kuma a daidai lokacin ake buƙatar mu bar duk abin da zai nisanta mu ga Allah, ya jawo mana wato fushinsa, don kada ya zama abin da muka yi na abin da zai kusanta mu da shi ya tafi a banza ba mu more shi ba. Ya tabbata a hadisi Manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa: "Man lam yada qawla zur wal amala bihi falaysa lillahi hajatun fi an yada ta'amahu wa sharaba." Duk wanda bai bar magana da take ta ƙarya ba, kuma bai bar abin da yake na maganganu waɗanda suke na rashin gaskiya da rashin daidai ba, waɗanda aka ɗoro su akan tsari na ƙarya, to Allah bai da buƙatar ibaccinsa da shansa. Kenan wannan sai yake nuna mana cewa idan muna so mu samu kusanci zuwa ga Allah, ko da mun yi abin da yake so na abin da ya shafi sallah da azumi da karatun Alƙur'ani da addu'o'i da ciyarwa da sadakoki, to a gefe guda kuma sai mun bar abin da Allah baya so, wanda zai bibiyi irin wannan abin da muka yi na alkhairi ya cinye, ya tafiyar da shi ba tare da mun more shi ba. Kenan wannan yana sanar da mu cewa idan har azumi ba a haɗa shi da yin abin da Allah yake so da barin abin da baya so ba, to zai zama wa bawa holobon azumi. An ci wahalar banza, an sha yunwa, an sha kishirwa, amma babu kuma lada. Gashi kuma manzo sallallahu alaihi wasallam na koyar da mu cewar idan mun kai azumin mu muka sha ruwa, mu ce: "Dhahaba dhama'u wabtallat al-uruq wa thabata al-ajru insha Allah." Abin nufi, kishirwa ta kau, jijiyoyi sun jiƙu, kuma lada ya tabbata in Allah so. To kaga yayin da mutum ya zamanto bai bar abin da yake na ƙarya ba, bai bar cin abin da yake shine wato ainihin ba halattaccen abin da ya kamata ya ci ba ta ɓangaren harkar nema, harkar kasuwanci, harkar sana'a, to babu ko shakka gayyato wa kai irin waɗannan abubuwa na haram, to sanadi ne da dalili da zai iya jawo bawa azuminsa da ya kai bai ci riba azumin ba, bai ci gajiyarsa ba, saboda ya yi wani abu da zai tafiyar masa abin da ya kamata ya samu na lada. Yayin da ya zamanto kana maganganun da suke na ƙarya, ko kana aikata ayyukan da suke munana miyagu, alhali kana tsaka da azumi, to wannan zai haramta maka samun sakayyar ladan da aka yi kamata ka samu. Da haka ‘yan uwa, mu tsayu a wannan wata mai albarka, mu yi abin da Allah subhanahu wa ta'ala za mu samu kusanci zuwa gare shi. Sallah tana kusanta bawa ga Allah, azumi na kusanta bawa ga Allah, karatun Alƙur'ani na kusanta bawa ga Allah, sadaka da kyaututtuka suna kusanta bawa ga Allah. Amma idan mutum ya tsaye da kishiyoyinsu, to kuma su tafi mai ruwan kusanci. ‘Yan uwa, Allah Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya datar da mu da yin abin da zai sa mu kusance shi, kuma kusance shi Allah ya yarda da mu, ya amsa mana abin da muka yi. Da wannan nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.